Bismillahirrahmanirrahim. ‘Yar Arewa kashi na 7. Gurin da aka adana jirage da ba su tashi ya kai ta a base ɗinsu. Babu yalwar mutane a gurin kasancewar yamma ne. Jirgin da yake buɗe suka shiga. Shafa samansa ta yi ta kalle ta ce, "How old is he?" 56, ya bata amsa yana mai ƙara kallon yadda ta yi masa kyau. "Ya kake ji idan kai ne lead captain?" Jin bai amsa ta ba ya sa ta juyo ta kalle sa tana mai ƙara maimaita tambayanta. Clearing voice ɗinsa ya ce, "Just good, like too good." Tafiya ta yi towards cockpit door, ta buɗe ta shiga. Binta ya a baya, zama ta kan kujerar pilot one ta wani rufe idanu don jinta take kamar a wani duniyan. She just can't wait for this moment. Zama yana admiring passion ɗinta. "Do you believe in love at first sight?" Shine tambayan da bakinsa ya furta. Buɗe idanunta ta yi tana son ta gaskata tambayar da yake mata kafin ta juyo ta kalle sa. Shi ma ita ɗin yake kallo. "Why do you ask?" "I just wanna know, just answer me, please." "I believe in it." Gyara zaman sa da amsanta ya bashi ƙwarin gwiwa. "I fell in love with you the moment I saw you. I don't know how, amma ni abin da na sani shine na kamu da son ki, Jasmine. Me yawa wanda nake jin a cikin raina that I can't do without you." Ya ƙarasa yana mai marairaice murya. Ji ta kamar saukar aradu saboda bata taba expecting ba. Not da bata taba expecting zai so ta ba, no, ya daɗe yana throwing mata signs amma bata yi expecting this time and now ba. Bata taba tsammanin zai furta yana son ta nan kusa ba. "Jasmine, say something," muryarsa ta katse mata tunaninta. Sai ta kanta ta maida hannunta gaba ta ce, "But me zan ce?" "Anything," ya bata amsa, "amma don't reject me, please." "Amma how can we?" Amma ƙara mamarcin murya yake ya ce, "Please, Jasmine, no amma. You won't regret falling in love with me. Dan Allah, don't say no to me. Ko da baki so na as a man, ina roƙon ki gwada and I will make you fall in love with me." Rasa abun faɗi ta idan ta ce bata ji abu a kansa ba to ta yi ƙarya. Amma can that be love? Ita dai ta san she loves his company, amma soyayya bata sani ba, don bata sanya ma za ta fara fassara yaya son yake ba. Ta yadda tana crushing a kansa, amma that doesn't mean love, does it? I don't even know anything about you, I just know you. Murmushi ya ce, "Baki bani chance ba ai." "Amma ai ban makara ba. Bassam, I'm Bassam Jalal Hashim, ni mutumin Yobe ne, Gashuwa. Mu biyar ne gun iyaye na, duk maza, ni ne auta. Na karanci piloting dan later on na juya Air Force wanda na sami shekara 5 yanzu a kai. An abu mai daɗi da ya taɓa faruwa da ni shine zuwa Port Harcourt, wanda a nan ne na haɗu da dalilin da zan ci gaba da numfashi mai kyau, wato ke Jasmine. Ki bani dama, ni kuma na miki alƙawari ba za ki kuka da ni ba. Zan ɗau damuwarki kamar tawa. Zan kula da ke kamar yadda zan kula da kaina, sannan zan so ki fiye da yadda zan so kaina. Ki bani dama, Jasmine." Kan sai da kanta don wani kunyansa da wani abu da ya taso mata wanda ta kasa mulki misaltawa take ji a kansa. This is her first time da ta ji ta taɓa jin kalmar soyayya mai daɗi daga bakin wani ɗa namiji ba tare da ta ji ɓacin rai ba. Sau da dama ta ɗan kan ɗauki idanun samari da yawa, amma matsalar ɗaya ce. Ta musu kuɗin goro baki ɗaya da cewa su ɗin fuck boys ne, ba wai soyayya ta kawo su ba. "Jasmine," ya kira sunanta cikin wata irin sigar ɗaukar hankali da jawo ra'ayi. "It's getting late, Bassam, mu tafi." Zurum ta tashi za ta tafi. "Baki bani amsa ba fa." Kallon gefe ta tana murmushi ta ce, "Let's give it a try." Tana gama faɗan haka ta fita tana mai jin kunyarsa all of a sudden. Soyayya suka kulla mai tsafta tsakaninsu wadda ta haɗu da shaƙuwa. Tsakaninta da Shirim kuma ita ma wata shaƙuwar ce wadda gurinta ta ɗauke ta ‘yan uwantaka, tunda shi ɗin ɗan uwanta ne. Shi kuma nashi ɓangaren ya ɗauke ta a matsayin sabo wanda sau da dama yakan yi mamaki kansa idan yana faɗa mata wata damuwar ta, saboda ya ɗauke ta ne kamar human diary ɗinsa. Safana, Katsina State. Tunda take bata taɓa zuwa Safana ba, amma yau dalili ya kai ta, dalili mai girma. Kallon mahaifinta ta ce, "Dama Daddy, haka Safana yake ƙauye?" Dariya ya ce, "Ƙauye ne kam, Jasmine, kuma ina alfahari da shi saboda idan aka ce baka da ƙauye ai baka da tushe kenan. Ko baki ga yadda nayi nayi da suka wuce su fito cikin garin Katsina ba suka kiya, saboda ba za su iya rabuwa da ƙauyen su ba. Kin ga ƙarshe ma a cikin ƙauyen Allah ya ajalinsa. Kuma na tabbata yana alfahari da hakan." Kada kai ta cike da gamsuwa ta ce, "Haka ne kam, Daddy, Allah ya ji kan kawu Muhammadu." "Amin," cewar Fatush tana mai ƙara jin mutuwar kawu Muhammadu. Gidan su Daddy Fatush, Jasmine da Momi da suka shiga, inda Daddy kuma da security ɗinsa guda uku suka tafi harabar gurin da ake zaman makokin kawu Muhammadu. Ko da Jasmine suka shiga gidan babu abin da take sai wawware idanu. Daddy ya musu ƙoƙari dan ba za ka taɓa cewa cikin Safana ne gidan yake ba. Yadda ake kallon su kawai zaka san akwai magana. Sashen kawu suka fara zuwa don yi ma matansa gaisuwa, sannan suka wuce ɓangaren Baba Lali. Tunda ta hango su ta fara sakin habaici. Zama suka yi ba tare da biye ta ba. Haba haba ta fara da Momi tana faɗin mai irin albarka ba tare da ta damu da gaisuwar da Aunt Fatush ke mata ba.
Banza Jasmine ta mata, sanin ita ma idan ta gaida ta ɗin ba amsa za ta yi ba. Ke jinin susul ta uwarki bata koya miki gaisuwa ba ko? Da kyau Jasmine ta kalle ta tana mai ƙara jin tsanar tsohuwan kafin ta murmushi wanda ya haɗa da haɗiye baƙin cikinta ta ce, kai ya Baba Lalita, ai na ji anti na gaishe ki baki amsa ba, kina nan da surukarki guda, kin hanan da surukarki guri biyu. Sannan in banda tsokana irin ta kaka ga jika, ai ke ma kin san banda uwar da ta wuce momi, kuma tarbiyya duk iri ɗaya ce. Amma dai ba wannan ba, ina wuni kakata ta kaina? Fu ta yau kan Jasmine tana cewa, yau sai na ci kashin kankan tan babbar bura ubaki. Mai dan sai na ci uban mai ɗamra ma uwarki aure dan kan babarki. Ni kike gaya ma Lalita, Lalitar kugun uwarki dan babanki Bilalu, ni zaki mabariki? To uwar ubanki ma haka ta gama ta tafi ta bar ni nan. Duk wata mai ta fara ganin ta fara jawo hankalin jama'a, amma ta ce a so a ce su kaɗai ne, ta kyala Baba Lali ta canza ma Jasmine kamanni. Kumfar baki ta ci gaba da yi tana cewa, shegiya irin arna, kin wani saka ɗingilalliyar riga da mininin mayafi, ga wani kanki da kika rina kamar na kafirar farko. Yana lili a gaban fuskar ki, to wallahi ki sani Lali alo tsiya alo danja, ke ko karuwar yayar uwarki bata ishe ni ba. Hakuri Fatish ke bata amma bata ji ba, ƙarshe ma ta haɗa da itan. Jin haka yasa Jasmine fitowa a bayan Fatish ta ce, tsohuwa kalla, bana son na miki rashin kunya. Ke idan kin manta an yi mutuwa ne, ni ban manta ba, kuma kowa zai mutu, ke ma kina gangara, dan gashi duk an barbada miki gishirin mutuwa, kuma anti ba karuwa bace ba. Wai ba Jasmine, ba zan faɗa miki ki shiru bane ba? Get out from this room, Fatish ta faɗa a fusace sanin halin Jasmine. Eh, ki dan zagen da yaren Nasara fa ce, zage ni yadda kike so, amma ki sani darajar Bala zan ƙyale ki, dan ni ma na ga mai ya gano. Hanyar fita Jasmine ta ɗauka ranta na suya, har ta sa kafa a ƙofa ta jiyo ta ce, yawwa Baba Lalita, ba rina kaina ne ba, haka nake normally, kuma ki rage masifa, kana masifa ne idan kana wanke baki da burushi. Tana gama faɗin haka ta fice. Ai da bala'i Baba Lali ta kanta, amma mai ta riko ta. Harabar tsakar gida Jasmine ta tsaya don bata san inda za ta ba. Hannunta ta ga an kama. Kallon dattijuwar matan da ta kama hannun nata ta yi. Murmushi ta yi mata ta ce, zo mu je ɗakin can ki zo na, antin taki za ta biyo ki. Bata mata musu bata bi ta. Mutane biyu ne mata a ɗakin. Gaisuwar su ta yi ta zauna ƙasa ta yi shiru. Matar da ta kata ɗaki ne ta ce, ai Baba Lali, Baba Lali ba ta da dama, idan banda Baba bala'i ma a yi mutuwa ba ma wannan ba. Baƙin da suka zo gari ya wata duniyar, amma sai ka nuna musu hali, kai Allah ya kyauta. Lali kenan fa. Akwai hudi muku wane ne ganga aka haɗa muku wane ne gangare da a cikin gidan nan, ai sai ita. Ban san Lali danja bace ba. Allah dai kawai ya shirya ta. Sai ka ga wani bala'in nata zaka san danja ce. Wata mata ta faɗa tana mai ci gaba da can jarbinta. Matar da ta shigo da ita ɗin ne ta ce, Jasmi, kin girma abinki, babanki bai damu da kawo ki kiga ƴan uwa ba, na san babu wanda kika sani a nan. Ƙasa Jasmine ta yi da kai tana murmushi kafin ta ce, gaskiya dai kam. To diyar kawu babanki Muhammadu ce Hari, sai ta kwance mai baccin can Ladi, ita kanwata ce, wannan kuma innar Mulami. Murmushi Jasmine ta ce, ai kuwa ina jin ku bakin daɗi, sanin ku ne a fuska dai ban yi ba. Ni ma ina son daɗi ya kawo ni din, lokaci ne bai ya samu. Suna ɗan hirarsu wanda Jasmine ta ɗan saki jiki da su, Fatish ta shigo. Zama ta suka gaisa ta musu gaisuwa kafin ta kalli Jasmine ta ce, Jasmine, kina tunanin abin da kika yi kin kyauta ko? Kina tunanin daɗin ki yaji zai ji daɗi? Idan kika mata fitsara kamar kin yi mata shi mahaifiyar da ta haife sa ne. Wannan ya zama na ƙarshe, kuma ki je ki bata haƙuri. Harira ce ta sa baki ta ce, kayya, wane ne wai bai san Lali ba? Wa kika ga ya kula ta yanzu? Sai ta je bata haƙurin ma ki ji dama baki tura ta fa. Lali ba ta wuce tunaninku, batta da mutunci ko na cokali. Ai kuwa dai ki rabu da yarinya in dai Lali ce. Ku sa ran har ku tafi kuna yi dan kanta kaɗan ne, cewar Inna Lami. Allah ya kyauta shine kawai abin da Fatish ta ce tana mai tuna rashin mutuncin da ta yi mata yanzu da take bata haƙuri. Bayan uku gidan ya yoye, kwance Jasmine take a ɓangaren da daɗi ya ci gado, wanda nan ne gurin saukar su idan ya zo garin shi da Sultana. Kallon da madaidaicin falon ta yi ta ce, anti, kin san menene? Wallahi ba dan Baba Lali ba da na yi hutu na garin nan, naji kawai ina ƙaunar garin. Lallai kan ga momin ki ma ta yi gidansu, ya kamata a ce kin je kin gaida iyayenta. Dan shiru Jasmine ta ce, to wa ma zai raka mu? Bari yanzu na sa Kabiru ya kai ku, ya kamata a ce kun je kam, cewar Hari da ke ajiye musu langar alkaki. Kabiru yaron Lali shine ya raka su gidan su momi. Tunda suka fita ake kallon Jasmine, wanda ya sa ta fara tsarguwa. Saboda haka yasa bata ɗauka jeans ba fa, sai take cikin palazzo wannan ta mai spaghetti strap hand pink. Sai farar inner long sleeve ɗinta. Sai madaidaicin gyalanta ɗan baki ɗan cikin gyaluluwanta sai da ta dubo wanda ya fi kowanne girma. Amma duk da haka kallon nata dai ake, sai ka ce an ga sabuwar 'yar iska.
Da sallama bakinsu suka shiga gidan su Momi, wanda Daddy ya saka aka gyara musu ba laifi a matsayinsu na iyayen matarsa. Amma akan baya ɓore matalauciyar zuciyar da suke da ita. Dan wata haɗamar dambu ta ga wasu matasa suna yi, suna zuba ma junansu ashar. Maraba lale mahaifiyar Momi, wadda kana kallonta ba sai an faɗa maka ba saboda kama, ta faɗa tana mai washe musu haƙora. Gefe guda kuma Momi ce zaune wani hakin ce kan kujera, ita matar mai kuɗi. Suna ƙoƙarin shiga kamar da wasa Jasmine ta ji an damƙo mata ɗuwawu da hannu biyu kuma an riƙe ana mamulawa. Zabura ta daka wani uban tsalle ta koma gefe guda tana mai zuba idanunta kan wanda ya mata wannan ɗanyen aikin. Washe haƙoransa da basu ganin wanki ya ce, "Kutumar uba a waisu ka bar daɗi. Kana ganin hi cikin kaya ko? To wallahi lauhi garai kamar auduga. Kambale sun nan da akwai irin wannan a yankin na aida sun latsa gurin mu a gonar Sa'ilu, billahi lazi. Ka ji tauhi? Bari ka ga na ƙara taɓawa, ko ta mutu wallahi sai na taɓa." Matsowa ya zai sake taɓawa, bata san lokacin da ta sa hannu ta ɗauke sa da mari ba. Dariya a waisi ya ce, "Wihuhu, kambura uba, yau Tanimu harka ya haya mari gurin yar hila." Yin kanta Tanimu ya zai cakumo ta, Fatush ta saurin shiga tsakaninsu. Ta ce, "Kai mahaukacin ina ne?" Da sauri Mami da ta saki baki ganin kanin nata na neman wasa da wuta ta fito ta ce, "Kai dan kutumar ubanka yarta kake taɓa ma mazaune? Ka san abin da kake jawa kanka kuwa?" Matsawa ya cike da iskanci ce, "Kin ga Mairo, duba mana, dan tana yarki sai aka ce kuma ba za mu taɓa ba, abu mai tudu da lauhi." Mahaifiyarsa da ke tsaye bakin ƙofa sai cewa ta, "Wai sau nawa Tanimu zan faɗa maka idan za ka iskanci ka yi sa a waje? Idan ka latsa na waje ka taɓa ji na toha. Amma wannan ɗiyar mai race ko baka ga zaren da zaren ba kalar yadin bane iye?" Jin haka ba ƙaramin mamaki ya ba mu Fatish da Jasmine ba. Kallanta Jasmine ta ce, "Wato baba, idan ya latsa na waje ba komai ko?" Ya sha baki ta ce, "Yar nan tabbas, yo menene amfanin na wajen? Ai ba ai amfanin su kenan. Duk wanda ya saki dan shi samari irin su Tanimu su hafa." Tabɗi shine abin da Fatish ta ce tana mai cikin mugun mamaki. Momi da ke yi wa mamanta sigina ta ce, "Kai Lare, wai ke kan bakinki baya iya shiru ne, for God's sake?" Gyara haɓar zani ta ce, "For goose, he, me wannan ɗin?" Dariya Tanimu ya sa Larai ya ce, "Larai kenan, halakin manta mijinta ya kai ta boko ta koyo Ingiliziya, shi ne take miki." Kallon sa mayar kan Jasmine ya ɗaga mata gida yana cewa, "Higa mana, higa mana lauhi." Da ɓacin rai Jasmine ta kalli Lare ta ce, "Tir, ban yi mamaki ba. Jasmine cewan Momi ita a dole ‘yarta." Hannu ta ɗaga mata ta ce, "Look here, kar ki fara wannan da ni please. Na san tabbas kawo Muhammadu bai san cikin gidanku ba. Waje ya sani, shi yasa har ya haɗa ki da Daddy. Babban da na sani na kuma shine da na ce ina son Mommy, never thought ke zaki shigo rayuwar mu. Da dama nakan yi mamaki idan kika yi abu, kuma shamelessly kika ci gaba da rayuwa kamar ba a yi ba. Amma yanzu na fahimta da na zo gidan nan na ga inda tushen abin yake." Da wani irin abu na 'yan shaye-shaye Tanimu ya ce, "Kai gyara a wesu. A hirɗinki lauhi maza bisa kanki. Duk abin da zaki karki taɓa min gyatim, dan akan ta zan sara uwar kowa, dan ma dai ke ce hi yasa har yanzu kika ga kike da bakin magana. Ban so na ɓata miki ne ki hana ni cakwala." Cike da tsoron Momi ta ce, "Wai kai Tanimu ka manta wane ne baban Jasmine kake maɗiyarsa iskanci ko? Yo waye hi? Dan yana soja ba ga sunan a hayin ruwa ba, muna ganin su kamar banza. Ke kin san irin tsoron mu da suke yi kuwa? Hehe, lalle Mero, ni ban ba ruwana da wani soja. Ana haɗi masa wani babba yana ganin nan za a latsa mu, amma fa mu ba wani kure-mure in gaya miki. Matsar da Fatush Jasmine ta yi kansa a hankali, ta ɗaga ɗan yatsanta ta ɗora masa a goshi tana dungurawa ta ce, "Bari na maka naku na afiyoyi. Kana tunanin ka kai ka raina sojojin hayin ruwa ko? To yau sai ka ci kan gyatin ɗinka. Dai ka taɓa min mazaune ba? To yau wannan hannun sai ya ci kan uwarsa, ka jira ni." Fu ta fice a gidan tana jiyo muryarsa yana cewa, "Ki je ko tsohon ki zaki ɗauko, ki ɗauko, ki ga yadda za mu ƙara gaman ba zai kyau ba." Riƙosa a waisi ya ce, "Kai maza, kar fa ka tare a radi da ka." Tura sai ya kalli Fatish da ke ƙoƙarin barin gidan ya ce, "Wai ya na ga kamar na uwar tata ma zai fi daɗin taɓawa." Bata kula sa ba ta rufa ma Jasmine. Can ta gano ta tana gefe guda tana kukan bakin ciki. Ƙarasowa sai ta ce, "Kuka fa Jasmine?" Jan hanci ta ce, "Ba dole ba ne kuka aunt. Kalli fa boot na ya taba, kuma kina jin maganganun abin da mamansa ke faɗa. Wallahi ta ci sa'a ina ganin girman manya. Yau da na sa an karya min ita. Amma shi wancan sheken sai na ga uban da ya tsaya masa." Riƙo da Fatish ta ce, "Jasmine, look, ba su kyauta ba, amma don't create a scene da za a zo ana ganin laifin daɗin ki, kisan halin ƙauye ko?" Share hawayenta ta ce, "Ina san halin ƙauye aunt, je gida ina zuwa, bari na je na ga Daddy." Riƙo hannunta Fatish ta ce, "Yarinya na, you are smarter than that." Share wani hawayen da ke shirin fito mata a ido ta ce, "And trust me." Kada kai Fatish ta ce, "Be fast, bari na je na haɗa miki Tapioca. Murmushi ta ce, "I love you, aunt." Jiya Fatish ta koma gida. Jasmine ta ji an kira sunanta. Juya ta ga Momi, tafiya ta fara don babu wani abu da za ta sake faɗa mata kuma ta ji. Da ɗan gudu-gudu ta ƙara su ta sha gabanta. Kallanta Jasmine ta tana jin tsananta faranta, amma a zahiri kuma sai ta mata murmushi ta ce, "Momi, lafiya?" Shan jinin jikinta ta ganin Jasmine na mata fara'a. Riko hannunta ta yi, kallon hannun Jasmine ta yi, sannan ta kalli Momi ta ce, "Momi, sauri nake, za ni gida." Da ta fuska ta ce, "Jasmine, na san tsakanina da ke ba daɗi. Amma don Allah kar mu yi abin da a garin nan za a gane har mu tafi. Sannan Tanimu, don Allah kar ki biye sa, wallahi dan sholi ne, ba shi da hankali. Ko kaɗan yana da matsala a kai. Kar ki biye masa, idan ba mahaukaci ba ta ya zaka kama mazaunan wadda baka sani ba? Kin ga ai sai dai in kan da tambaya." Yar dariya Jasmine ta yi mai sauti mara ƙara ta ce, "Mommy kenan. Ni ma zan fara shan sholi a yau. An kisa lokacin da kika buga min kwalba a kai ta taɓa min ƙwaƙwalwa, to ni ma ina da taɓin hauka. Kin gani da shi abu kamar haɗin Allah. Saboda magana da kika yanzu ma na ji zuciyata ta yi taushi, duk abin da na ce cikin gida burga ne." Matsowa ta ce, "Na faɗa miki wani sirri, amma kar ki faɗa ma kowa, daga ni sai ke. Ki sai sosai na ji daɗin abin da ya min saboda no man touch me like he did. Beside, da taɓawa ɗaya ya shiga raina, so kar ki damu. Yanzu ma baki ga babu Aunt Fatush a nan ba? Tsara ta ne ta tafi, zan koma gida mu ci gaba daga inda muka tsaya. Amma mami, kar ki faɗa ma kowa, kar a ce mun munafuka. Ki jawo shi ya fito waje sai mu haɗu. I'm getting more honey." Kallanta momi take tana mai son gaskata abin da Jasmine ke faɗi ɗin. Idan gaskiya ta faɗa kuwa, tabbas za ta fi kowa jin daɗi. Dan idan suka koma Port Harcourt ta samu wata sabuwar hanyar ta samun kuɗi ta hanyar haɗa ta da maza masu kuɗi. Kamar kar ta yarda da maganar Jasmine, amma ganin tabbas babu Fatish yasa ta fara yarda da Jasmine ɗin. Jiya ta ce, "Karki mun wasa Jasmine. Na san kina riƙe da ni da wani abin, so ba sai kin biyo min ta nan ba." Rungumar ta ta ba ta ce, "Mommy, come on, let's bygones be bygones. Ni kuma ya wuce. Ke dai dan Allah mommy, just do this one thing for me." Kamar wata wawiya ta tsinci kanta da faɗawa maganar Jasmine, da haka ta jawo ta tana mai dubawa ta ga babu mai kallon su. "Zo mu je, akwai ɗakin su Tanima a zaure. Ku kwashi garaɓasa, babu mai ji babu mai gani." Turjewa Jasmine ta ce, "A'a mommy, ni na fi son mu zaga inda suka saba zuwa a soro, ai akwai risk ma." Kada kai mommy ta ce, "Maza zo mu je, ki tsaya bayan katanga, yanzu zan kira miki shi. Ko kuma mu je ku zauna a ɗakin Lare. Ki jira sa na sa yayi wanka ya ɗan yi shaving." "A'a mommy, ba sai yayi wani abu ba, ni dai ina hannu." Murmushi mommy ta ce, "Da haka kike tuntuna Jasmine, ai da mun shirya. Ki bashi minti 2." Da sauri mommy ta shiga gida tana ƙwala mata Tanimu kira. Ko da ta faɗa masa abin da ke tafe da ita, dariya ya sa ya ce, "Ni dama na san za a yi haka. Dan boka na dama ya faɗa min wuyarta na gwada latsa mace." Da murna ta ce, "Ai kuwa Tanimu, idan baka yi wasa da damar ka ba zaka kwashe fiye da ubanta. Yana da kuɗi sosai kuma babu abin da take nema gunsa ta rasa. Idan ka samu dama ma ka ce mata kana son binta don ku ci gaba da harka. Idan kana can za mu fi samun kuɗi." Tashi yana mai kama wando ya ce, "Mairo, gyara a bata fa miƙewa take, matsa matsa na je ko a waisu ba zai ji labari ba." Fita yana tafiya kamar ta 'yan kaciya. A tsaye ya ganta tana jiransa. Ƙara yage ƙazamar jayayyen haƙoransu yayi. Ya ce, "Lauhi, ki ce kin harbi kima." Murmushi ta masa ta ce, "Sosai ma ta nemi harka. Yanzu dai ba wannan ba, mu je inda babu kowa ka baje min harka, kuma kai haƙuri da abin da ne maka cikin gidanku." "Ai babu komai Luwai." Tare suka jera yana faman riƙe hantsar wando. Sai da suka shiga wani lungu da bai da yalwar mutane ya fara ƙoƙarin cire wando yana cewa, "Yau Lauhi, kwaɓe." Na kwaɓe, ta sake maimaita maganar tasa mara daɗi. Daga mata gira ya ce, "Eh mana, ai kwaɓewa zaki zindir, kin ga lungun nan babu mai ji, babu nawa ne, babu mai bin sa." Juwa ya ce, "Ya nake jin hucin mutane?" Tafi ta ce, "Ku fito." Security ɗin Daddy ne guda biyu. Lokacin da ta fito a gidan su Mommy, wayar Daddy ta kira ta ce masa tana son security ɗinsa ɗaya ya raka ta. Baba Lali ta sa a raka ta wani gida su gaisa, kuma tana tsoron bin gurin. Jin ta ce Baba Lali ya sa ya tashi Musa da Latif su raka ta. Communicating suka ringa yi, ta ce suna barin state tsakanin su, kar su bari a san suna binta. Kallanta Tanimu ya ce, "Luwayya dai? Uwarka ce Luwai. Latif, so nake ku fara fasa min bakin da yake kira na Luwai. Sannan hannun da yasa ya taɓa ni ku targaɗa min shi. Ku tabbata kun masa gwala-gwala yadda idan ya koma za a ce ya hatsari ne." Cire belt Musa ya ce, "Omo, so use this day your dirty and touch small madam. Latif, oya, carry him like you go carry roasted chicken. Yau zaka ci babanka." Tsugunawa Tanimu ya jikinsa na bari don ya tsorata da su, kar ma a ce Musa da yake da zubin irin mutanen manyan mutanen nan. Ganin sun yo kansa ganga-ganga, bai san lokacin da fitsari ya ƙwace masa ba. Tafkasa suka fara yi kamar Allah ya aiko su. Ihu ya fara yana faɗin, "Luwai, ki hana su, ki kamun ɗauki." Da sauri kuma ya ce, "Astagfirullahi, wallahi ban san na ce Luwai ba." Latif ne ya ce, "Za ka gane baka da wayo."
Da karkarwar baki, "Me ka yi a jikinka?" cewar Latif. Da karkarwar baki ya ce, "Bawali, dan girman Allah ku yahe ni, dan girman Allah diyar mai raki min rai." Bakinsa Musa ya samu ya saka kan belt ya fara zuga masa. Sai da suka masa jina-jina kafin wata mugunta ta ɗarsan Latif lokacin da idanunsa suka sauka kan wata kwata. "Tashi maza, tashi maza, tashi ka je cikin kwatar can ka shiga ciki ka kaman kifi." Rike gefen bakinsa ya ce, "Kihi kuma, mala'ikan duniya a kwata? Ba za ka nemo ba ne ba?" Da jan duwawu ya gun kwatar yana cewa, "Yo ni hege ne, ai ko lare ka ce na ciro cikin kwatar ga na da lubuta." To masu sauraro, anan zamu kwana, kasance da ni a kashi na gaba. Sannan kasance kuna danna mana subscribe, ku ringa ajiye mana ra'ayoyinku, sannan ku ringa danna mana like buttons. Mun gode, kwana lafiya.